Ina so in yi amfani da wannan damar domin in sanar da ku shahararren fim ɗin nan namu mai suna Mahadi. Ina so in sanar da ku duk mai buƙatar fasta fim ɗin Mahadi ya je ya siyi fastan nan a gurin 'yan Kannywood ya je.
Ina so in sanar da ku Enterprise, ko kuma ejojin Kannywood
Ina so in sanar da ku Enterprise da suke zagayawa ya je.
lungu da saƙo cikin jihar nan
Ina so in sanar da ku duk da ma ƙasa baki ɗaya. Ku abokan mu 'yan downloading, ku sai fastan nan. Kada a zo a samu matsala, mutum mu same shi da kayan mu bai sai fasta ba. Ya sai fasta inda ya dace domin ya kasuwancinsa cikin kwanciyar hankali, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na samar da waɗannan fina-finai ingantattu. 'Yan downloading, ku ba mu haɗin kai domin ciyar da kasuwancin mu gaba, domin mu abokan kasuwanku ne, ku abokan kasuwancin mu ne. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna alfahari da ku 'yan downloading da ma masu kallon fina-finan Hausa, musamman wannan shahararren fim da muka kawo muku mai suna Mahadi Mai Dogon Zamani. Fim ne wanda ya sha bamban da ilahirin fina-finan da kuka saba kallo. Muna alfahari da ku, kuma kuna alfahari da mu. Wassalamu alaikum.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi mene yake? Mahadi aiki ne yake? Mahadi ko cuta yake? Mahadi ko dabaru yake? Mahadi ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake.
Liliya, da Allah baki ga wayata ba ne?
Nawa dama muka yi da kai zaka bani kuɗin gadin waya a gidan nan?
Daga tambaya?
A'a, to ai ban sani ba. Na sani ko dama ka auro ne ka kawo ni gidan nan in dinga maka gadin waya? Ko ba zaman aure ya kawo ni ba na sani? Kawai gadi ya kawo ni, ai ban sani ba. Ka ga Mahadi, idan za ka je ka kai wa momi saƙon nan, ka je ka kai mata. Idan ba za ka kai mata ba, in je in ɗauko gidana in je in kai mata. Ya za a yi ka shanya mun uwa? Tun yaushe take zaune take jiran ka?
Amma dai kin san yadda batan waya yake, Liliya. Mutum duk rikirkicewa yake. Yanzu musamman wannan swapping ɗin da ake, ina zan je ma in samu swapping? Wallahi shine na damu. Shi yasa ke ji na tambaye ki.
Ai shi yasa kai ma nake so na yi swapping ɗinka.
Kika ce me?
Na ce ka je sai ka dawo. Dan Allah kai sauri.
Yarinyar nan ce
Sa ake ina ga neman sake.
Kuma ta ga chatting ɗin da nake.
Ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake.
Za ce da wayata.
Ashe yana nan amma Ba shi nan.
Ba abin da ce da wayata.
Mahadi makamarsa daban ce, kuma shigarsa daban ce, kwakwalwarsa daban ce.
Halo? Ok, an gama. Ba matsala.
Mai sihiri Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi wai mene yake? Mahadi aiki ne yake? Mahadi ko cuta yake? Mahadi ko dabaru yake? Mahadi ko ma menene?
An faɗa maka ni karfa ce da ban san me nake yi ba? Mahadi kenan. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wani za a maida 'yar iska. Duk daɗewa da na yi a bariki da irin faɗi tashi da na yi, wani za a raina wa hankali.
Mahadi ta kamu da san Mahadi, kuka ake, kowa yana cewa ina Mahadi.
Mahadi?
Ga wata can tana Mahadi, ta kamu da san Mahadi, kuka ake, kowa yana cewa ina Mahadi.
Mahadi? Mahadi?
Na?
Kaga. Momi ce ta bugo waya ta ce wai ta kira wayar ka baka ɗauka ba, wai kai sauri ka kai mata kayan nan, fita za ta yi.
Ok, to ba matsala, bari in tashi in shirya sai in je.
To yi sauri dan Allah.
Baki ta ƙwalla kira sai ka ce wanda aka tashi.
To ai hidimin momi ne, ya zan yi. Shi dama ba kowane ruwa yake jurar dauɗar rayuwa ba. Duk yadda ake kirarin baya tsami. Ashe ba a zo inda zai yi tsamin ba ne. Lalle dole na zage kwanji. Na tunkari wannan funfunan da yake ƙoƙarin lalata min ruwa. Kamun daga bisani na tanadi kan wadda za ta kashe min tsamin da yake cikin ruwana. Wallahi uban da ya fasa to bai haifu ba. Tabɗijan. Lalle wannan yarinyar za ta gane ba ta da wayo. Mijin nawa? Kai? Tabɗi.
Kowa nasa ne, kowa nasa ne Mahadi. Ga wata can tana Mahadi, ta kamu da san Mahadi. Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
Yau gidan nan akwai bala'i. Ke kan taki ta ƙare kin zo hannu.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce.
Kura, ya aka yi ne?
Kwakwalwarsa daban ce.
Ke yarinya, ai sahun kiwa shi yake kore na raƙumi. Wallahi kin ganin nan a mayanka na je cinikin wani gwaggwaɓar rago.
Ga wasu dabaru.
Gaskiya da alama ya samu ƙwaƙwaran kiwo. Riba ce ga masiyi.
Mene yake Mahadi?
To, gaskiya dai zan iya ce miki na hangi zurmawar ido a idon shi, sannan kuma da wata matashiyar rama a tattare da shi.
Dabaru yake Mahadi?
A kin san yadda za mu yi kawai? Kar ki damu, mu yi magana anjima. Zan shirya yanzu domin ya kamata in wasa wukar da zan yanka ragon nan, ba na son na wahalar da abin yanka. Ke dakata da Allah, zan kira ki, ina zuwa. Ƙarya ne wallahi.
Wallahi yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada, ko ni ko su, wataran a yi nasara, wataran kuma a faɗi, za su san sun yi da 'yar halak.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi.
Ashe ke karamar kilaki ce. Dan Allah, yaushe kika yi rijista ne? Yaushe kika shigo bariki?
Liliya?
Allah ɗan dakata. Yanzu ke ce za ki ɗauko ƙafafuwanki ki zo cikin gona ta? Ki rasa inda za ki ɗaure akuyarki sai a cikin turke na? Ban yi mamaki ba, amma ke ma kada ki yi mamakin yadda zan yi miki murjin taliya a cikin gida. Dai kin kwaɓa fulawar ba?
To maza ki je ki nemo igiya ki shanya domin kada ki zo dafawa ya kwaɓe miki.
Kin fi kowa sanin cewa ba a ko'ina nake baza hajata ba. Kin fi kowa sanin cewa abu ne mai sauƙi a gurina in ɗebi aya, in watsa ta a bakina, in tauna ta, in tsotse har ruwan bana bari. Don haka ki mai da sakarkarin kalamanki. Kin haska min na gani. Gargaɗi da kakkausan murya zan tafi tun da yau ban siyar ba. Amma ki sani ki dinga ɗumama girkinki don barin shi da sanyi rashin sanin daraja ne. Wanda ya gaya masa yakan iya ɗumamawa ya ɗauka.
Ke baki isa ki shigo har gonata ba, sannan ki saka ƙafafuwanki a cikin kunyata, sannan ki ce za ki sa ƙafafuwanki ki fita, ƙarya ne wallahi baki isa ba. Sai yanzu na tuna akan maganar da kika taɓa yi min a baya, akan goro na.
Ashe abin da kika sa a ranki kenan Liliya? To ko lokacin da na ga hoton mijinki ban yi tunanin shine mijinki ba. A fuska yana min kamar na san shi amma ban taɓa tunanin shine mijinki ba.
Dakata da Allah, dan Allah ki dakata. Sai da Allah ba mai raba ni da ke a gidan nan yau. Zan matsi mai iya matsa, gyaɗa ku ko bori ce yau dole sai ta yi laushi.
Na ga kina ƙoƙarin ki ƙetara min iyakata ne Liliya. Kin tambaye ni abu na ce miki ban sani ba. So kike na yi ƙarya dan na yi suna? Akan wancan ruwan ke ta kumfan baki? Ke ga ki kogin da ba kya so a ɗiba? Amma shi kogin naki bai ƙoshi da ruwan ba. To bari ki ji in gaya miki. Wallahi wallahi sai na sha wancan ruwan. To bari in gani kogin kafewa zai yi ko yaya.
Wallahi ba dai ma fiye ba ko kidnapping. Wannan ai tsohon yayi ne.
Liliya ki bari mana, Liliya ki bari mana.
Na shiga uku. Wai ina na kawo kaina ne? Kai ka zo ka buɗe ni. Ya ansawa. Ke, kawai ki san yadda zaki da wannan fatar domin ni a nan haƙata bata cimma ruwa ba. Kar ki damu. Ba dai na iya ruwa ba? To tabbas kuwa zan fidda kaina. Abu ɗaya ne ya zama damuwa ta wallahi. Ragon nan ya kusa dawowa daga kiwo kuma tabbas idan ya dawo yana da buƙatar dusa da ruwan tsaron da zai ci. Gashi ni kuma na faɗa kumar da ban san ranar da zan fita ba. Kar ki damu. Inda sabo ya riga ya saba. Kawai zan fake da na yi nisan kiwo wajen ƙwato ma wasu marayu haƙƙinsu.
Ni za ki dama wa koko da giya? Waye ya gaya miki kowane turare ake shinshinawa? Ko kina tunanin zan ƙyale ki ne ki kamfaci garin da ba zai ishi talgen ki tuƙawa ba?
Bari na yi ƙoƙarin cinye wasan kafin ki canja min layi yau ko ni ko ke a cikin gidan nan.
Da ni kike zancen sahura, yau dole na kafa tarihi. Yau sai na sauke miki tukunyar da ya shekara da shekaru akan wuta yana tafasa ba tare da an sauke ba. Sannan in kwashe tokar in zubar. Ki jira ni.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, Ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri.
Sannu zuwa ranka dai.
Sannu Lawali.
Yawwa, sanne.
Ga wasu dabaru
Aikin.
Wallahi alhamdulillah. Sannu.
Ba a zahiri. Mahadi mene yake?
Lawali.
Na ranka daɗe.
Ya nake jin gidan da hayaniya ne?
Wallahi ni ma tun ɗazu nake jin hayaniya haka sama sama.
Ko Liliya ta yi baƙi ne? Hayaniya nake ji a ciki.
Eh, ɗazu baƙin mata suka zo har guda biyu, ranka ya daɗe.
Aikin ma bata huta ba, ba aikin ma ba za a bar mutane su huta ba. Da Allah kawo mun ruwa a butar ka, zan yi alwala. Ka ɗauko min da duma a cikin mota.
To ranka ya daɗe. Yawwa.
Ga wata can tana Mahadi.
Azzalumi, macuci, maha'inci. Wallahi ka ha'ince ni, mugu kawai.
Ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi makamarsa daban ce.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Lawali.
Na sannu ranka ya daɗe.
Sannu.
Yawwa.
Ka iya tafiya. Na ɗan tafi dogon tunani ya kai haƙuri.
Abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi.
Ne nan zan ƙara saki, sannan kuma na ɗauki naman ki na bawa kare ya cinye shi ɗanye.
Hello?
Kina ina ne wai na zo ba nan?
Oh, dama ina kotu ne muna wata shari'a.
Shari'a ina? Har kotun taku na je ba nan. Me yasa kike min haka wai?
Ok, ina nufin na je prison ne gurin wani wanda case ɗin shi yake hannuna, ina son za mu gana da shi.
Baki tashi zuwa wurin shi ba sai da yamma bayan kin san ina hanya. Yau fa kwana na biyu bana gida.
Wallahi na sani, don Allah ka yi haƙuri. Ni ma yanzu yanzun nan zan dawo, da mun gama magana da shi zan dawo. Amma ma akwai abinci a flax.
Ce miki aka yunwa nake ji da zan nemi abinci.
Don Allah ka yi haƙuri, ga nan zuwa yanzu zan dawo. Wayo Allah na shiga. Don Allah a buɗe ni. Don Allah a taimaka a zo a buɗe ni. Na shiga uku. Wallahi yau akwai matsala muddin ban je wa yallaɓai akan lokaci ba. Wayo Allah. Don Allah ku buɗe ni. Kowane majanunin ne ya rufe ni, ku buɗe ni. Wayo Allah na.
Matsalar Liliya ɗaya ne, ba ta san darajar mutum ba a gaban ƙawayenta. Sai ta maka wulaƙancin da ba za ka taɓa iya mantawa da shi ba a rayuwarka gaba ɗaya a gaban mutane. Amma mu je zuwa.
Sannu.
Yanzu wai ke ƙawata, dama ashe kina da wannan hajar a gidanki kike neman a baki jari?
To ai naka naka ne, na wani kuma nashi ne. Kin ga tunda muna da shi a hannunmu, ai dole mu fatsama neman na wasu.
Gaskiya ƙawata, kin cika hannu baka hannu ƙwarya. Ai wannan zari ne. Kisan kuma zari haramun ne.
Ke jiki da Allah da wata magana. Haramun? Kenan kina nufin duk abin da muke ci riba muke ci kenan?
Kin san ai duk yanda ya lalace ba kya sani a layin sabon tuba ba.
To ai shi sabon tuba sai ya ci banza, ke kuma a bakki ruwa kusa da kada. Na ce ba? Da Allah fita za ka yi ne? Idan fita za ka yi, nima ina so in fita, akwai wasu mutane da za mu je mu yi mitin da su.
Me kike nufi ne? Na kasa gane me inda maganganun nan naki suka dosa.
Kai fa ka cika son shiga shirgin da bai shafe ka ba. Wannan maganan fa hiranmu na mata muke yi. Me ka ji muna hiranmu kawai ka zo ka wuce, sai ka zo ka sa bakinka a cikin maganar da baka san me aka ce ba, ka daina haka.
Sai na fito, Allah ya sauke. Je zuwa dai. Inna lillahi, me haka? Kai kai kai, Liliya, me haka? Sake ta mana, ki sake ta Liliya.
Mahadi yana ta taimako shi ma ƙwaso ne abin da yake, kowa nasa ne, kowa nasa ne Mahadi. Ga wata can tana Mahadi, ta kamu da san Mahadi. Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi makamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce.
Aina'u?
Gashi nan abin kamar mai sihiri.
Yau ke ce a gidana? Ruwan nawa kika zo sha?
Wallahi.
Dakata! Na rantse da Allah yau sai na kashe ki, kuma in kashe banza, sannan in ɗauki gawanki in kai inda babu wanda ya isa ya gane gawanki. Za ki san kin yi da 'yar halak.
Lili, Lili, Lili.
Ko dabaru.
Ya isa, suka fita ba.
Eh.
Wato Zara, akwai wani abu da nake so da ke, ya kamata ce kuma kin fahimce shi. Ya kamata ce ki riƙe mana sirrinmu, kada asirin mai tonu. Kar ki sake ki je ki wani abin da zaki jawo mana abin kunya yanzu.
Abun kunya da ya wuce ta ɗauko cikin wani ƙato Ta kawo maka cikin gidanka? Shi kake kira wai kar in je in kai maka abun kunya waje?
Daman shaidaniya ka aura ka ajiye a gida ban sani ba. Dama wannan shaidaniyar kake kira da sunan matarka. Daga yau sai yau, ka sa a ranka cewa babu ni babu magana aure a tsakanina da ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi? Kana nufin ba zan iya haihuwa ba kenan? Ba zan kwantar da hankali na ba. Kai mun bayani don girman manzo Allah. Zan haihu ko?
Gaskiya ne ba ki taɓa yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zara ta cuce ni. Zara ta ci amana ta. Zara ta yaudare ni.
Yusuf, me yake faruwa? Faɗa mana abin da yake faruwa.
Ke dala yi min shiru da Allah, ai kin ji an tabbatar da cewa kin tabbatar da cewa ni ina haihuwa. Ke ce da irin mugayen halin da kike je ka aikata a baya yanzu suke tambaye ki. Shi yasa kika samu wannan matsalar. Kin san ni ko ina haihuwa, dan haka dole ni ma ina buƙatar Ubangiji ya ba ni ma nawa haihuwar. Ke kuma da mugun halinki sai ki je ki karta. Ba da Allah. Sadiq, ya na ga sai wani kallo na kake ne?
To ai dole in kalle ka, Yusuf. Gani ne ka taho sai wata fara'a kake yi kamar wanda aka albishiri zai ga gwamnan garin nan yau.
Matuƙar bokaye da 'yan tsubbu suna rayuwa a duniya, ina rayuwa a duniya. Hawayenki ya daina zuba, Zara.
Wallahi Abba ban sani ba. Kawai ina zaune ta kira ta ce min in zo wai za mu yi magana, shine da na zo take ce min wai ta fasa aure na.
Ta fasa auren ka?
Wallahi ƙarya yake yi. Na shiga hukuna. Ba zan kwantar da hankali na ba wallahi.
To a da lafiya ko?
Wallahi ba da ban lokacin sallah ba. Allah da ba zan tafi ba.
Me yasa?
Tabbija. Wa nake ga kamar Yusuf mijin Zara?
Kai! Ina wallahi ba zai yi. Wallahi tallahi ni da gidan Yusuf mutuwa ce kawai za ta raba ni da shi. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu. Wallahi sai na koma gidan Yusuf.
Ban yi mamakin wayannan kalaman naki ba. Saboda sheɗan ne yake buga miki ganga kike taka rawa. Don haka ki sani ina da labarin ki babi babi.
To ai ban yi mamaki ba dan kin samu labari na, saboda kuwa kina auren babban munafiki.
Wannan dalilin ba zai sa ki fasa auren Yusuf ba. Saboda kawai matarsa ta zo ƙofar gidanku ta miki barazana sai ki ce kin fasa auren Yusuf.
Ni ba zan iya wannan tashin hankalin ba. Shi yasa na zaɓi kawai in kira shi in gaya mai cewa na fasa.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ka amma fa Zara ta cika munafuka mara kirki. Wai duniya ina zaki da mu ne?
Kar bakin ke ƙara cewa ba ni da zuciya. Kar ya ƙara wannan kuskuren.
An faɗa maka Yusuf, an faɗa maka baka da zuciya. Kana da zuciya ne? Ai ka daɗe da yadda zuciyarka kare ya ɗauka.
Yana cewa ina Mahdi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri.